إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan babban masallaci a babban birnin tarayyar Abuja, Najeriya, masallacin Almanar, Kado Estate, Abuja, barkanmu da kasancewa a wannan magariba kuma a wannan rana mai albarka. Kamar yadda ɗan uwa shugaban majalisi ya gabatar, mun kawo ziyara ne wannan masallaci bayan shekaru da muka rabu ba mu sake haɗuwa ba, don gabatar da ziyara ta musulunci da nasiha akan wani abu da zai iya amfana mu. Na farko dai ina muku fatan alkhairi, kuma ina mana addu'a Allah ya sa muna da rabo duniyar lahira. Maudu'in da zan yi magana a kai shine wata aya ce a cikin Alƙur'ani a cikin suratu Nuh da Allah ya ce Annabi Nuhu yake ba da labari wa mutanensa, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Shine topic din, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi afuwar Ubangijinku ya ku bayin Allah, saboda Allah mai yawan gafara ne mai karɓar tuban bawa. Wannan ayar albishir ce da dukkan mutum musulmi cewa yana da wani ubangijin da yana yafe laifi, yana yafe zunubi. Duk abin da bawa ya yi, in Allah ya ara masa numfashi ya kuma ba shi tawfiƙi da dacewa, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya yafe masa, to Allah zai yafe masa. Sannan aya tana koya mana muhimmancin mutuba zuwa ga Allah. Shimfiɗa akan wannan magana shine, ya koyan kwana ku sani cewa duk wani ɗan adam da mace ta tsuguna ta haife shi yana yin laifi, yana saba wa Allah. Annabawa ne masumai, Allah ya kare su. Duk wanda ba annabi ba ne to yana iya ɓata wa Allah, yana iya fusata Allah, yana yi wa Allah abin da baya so, ko ya sani ko bai sani ba. Allah shi kuma da rahamarsa, a matsayinsa na babban sarki, mahaliccin komai, mahaliccin kowa, baya so bawansa ya saba masa, saboda ya maka duk abin da ya kamata ya maka, bai kamata ka saba masa ba. Ga misali, ko mai gidanka ne da kake tare da shi a ma'aikata, ya maka, ya maka, ya maka, ya maka, ya maka, bai sai maka abin da Allah zai maka ba, amma a hankalce butulci wa shi wannan shugaba naka da kake ƙarƙashinsa, ka saba wa umarninsa, ya ce ka yi ka yi ka yi, ya ce ka bari ka yi ka bari, ya ce zo ka ce ba za ka zo ba, ya hana ka ce ba zan hannu ba. Mutane za su ce wani bai da hankali, yanzu yadda wani ya masa gata, yanzu yadda wani ya taimaka masa, Yanzu yadda wani ya rufa masa asiri, rufa asirin Allah. Yanzu yadda wani ya masa kaza, amma yau shine yake sabawa wani. Walillahi al-mathalul a'la. Allah shine yafi cancanta da ai masa misali, madaukakin misali. Allah ya baka lafiya, ya baka hankali, bai mai da kai mahaukaci ba. Inda Allah ya ga dama ga ka da lafiyarka, amma sai mai da kai mahaukaci. Ka ƙare rayuwarka baka san daɗin rayuwa ba, ka ta cin kashi, ka ta cin bola, ka ta kwana a cikin kwata. Sai Allah ya arzuta ka da wani abu da ce da shi al'aql, hankali. Baka da wata kyauta mai muhimmanci sama da wannan. Allah ya baka musulunci da imani, da ya baka hankali sai ya ɗora maka taklifi. Dan shi taklifi ɗora wa bawa nauyi ba a yin sa sai da hankali. Idan kana da hankali ne Allah zai ɗora maka wani nauyi ta yadda idan baka aikata kaza ba to zai maka azaba. Sai baka musulunci, ya koya maka musuluncin, ya turo maka annabi da zai maka bayanin musuluncin, da annabawa suka tafi ya ƙayyade maka malamai magada annabawa da za su maka sharhin musulunci da bayani. Yace da kai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Yace ka tambaya, kana da wani uzuri da zaka je gaban Allah da zunubi da sabo? Ba wata al'ummar da Allah ya turo ta face sai da ya turo mata da manzo mai gargaɗi. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Wa laqad arsalna rusulan min qablika, rusulan min qablika, mun aiko da manzanni kafin kai ya Muhammadu. Me aikin su? Mubashirin wa munzirin, suna bushara, suna gargaɗi. Bushara ga wanda ya bi Allah zai samu rahama, gargaɗi ga wanda ya fandare Ubangiji zai gamu da azaba. Ya baka abinci, ya baka abin sha, ya baka harshe, da harshen nan ƙwaya ɗaya ka gan shi nan fata ce, ko in ce tsoka ce. In ka sa mata abu 100, in dai ɗanɗanonta ɗanɗanon abin daban ne, sai ya tura sense memory ɗinka, ya gaya memory ka zai ce wannan zaƙi ne ko ɗaci ne ko na gashi, amma abu ɗaya ne. Harshenka in gishiri ne zaka ji gishiri ne, in zaƙi ne zaka ji zaƙi ne, in ɗaci ne zaka ji ɗaci ne, in zafi ne zaka ji zafi ne, in sanyi ne zaka ji sanyi ne. Da wannan harshen ƙwaya ɗaya shine zai iya baka ya gaya wa ƙwaƙwalwarka cewa ai wannan abu mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne. Inda ya ga dama malam sai ya bar maka harshenka kamar takarda, duk abin da ka ɗora dukkansa da zaka gani in ka ɗora shi a baki ba za ka ji ɗanɗanon shi ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku kididdige ni'imomin Allah da yake kanku, Allah ya ce ba za ku iya irgawa ba. Innal insana la zalumun kaffar. Amma dan adam mai yawan zalunci ne ga butulci. Ya baka gani, idan nan naka shi ɗaya ne, amma zai iya gane maka, ya ga maka ja, ya ga maka girin, ya ga maka baki, ya ga maka fari, ya ga maka dogo, ya ga maka gajere, ya ga maka dabba, ya ga maka mutum. Idan ka gani sai a tura kwakwalwarka ta sansin, sai ta karantawa kwakwalwar, sai ta karanta ta ce ai wannan dabba ne, ai wannan jirgi ne, ai wannan kaza ne. Inda ya ga dama sai barka makaho. Malam, duk wanda yake makaho baya gani. Duk wani abin da za a gani a ji daɗi bai san shi ba. Wallahi sai dai a ɗinka masa riga kawai a ce ga yanda ake, amma makaho bai taɓa ganin adonsa ba, makaho bai taɓa ganin jikinsa ba, makaho bai taɓa ganin mota ba. Waya sai dai ya taɓa ta bai san ya take ba. Duk ginin da za a yi mai kyau a gani a sha'awa da zai gani ba, duk kwalliyar da za a yi wuri da zai gani ba. Ai kana zuwa ka buɗe ido ka ga abu, talabishin da zaka kalla Kaga an yi kaza, an yi kaza, duk abin da zai faru a duniya a haska a nuna banda makaho. Yana kallon ku kuna gani, shi baya gani. Me yawa Allah, haka Allah ga dama ya bashi. Yanzu kai za ka iya biyan Allah ni'imar ido? Ga harshe nan na gaya maka, harshenka kawai, ka yi magana da shi, ka ci da shi, ka sha da shi, ka yi kaza da shi. Da harshen nan wani da harshensa Allah ba shi da shi zai ci abinci a rayuwarsa gaba ɗaya, wannan ƙwayar harshen gaba ɗaya. Saboda shi da magana yake samu, kawai da wannan magana da ita zai tara duk abin da ya samu a duniya ya taimaki wasu da wannan ƙwayar harshen ƙwaya ɗaya. Ka taɓa lissafin wannan ni'imar ta harshe? Ga kunne ga ji, ya ji maka ƙaramin ƙara, babban ƙara, ya ji maka na kusa, ya ji maka na nesa, ka ji Qur'ani, ka ji kaza, ka ji kaza, ka ji kaza, duk waɗannan abubuwan ka ji. Amma wani Allah ya ga kunnuwan da fatun wataƙila kunnensa ya fi naka, amma Allah ya bar shi baya ji. Duk abin da za a faɗa kurma yana zaune a nan sai dai ta kallo. Ciwo ne kama shi, a haka yake. Kuma duk duniya ba wanda ya sai dawo mai da jin. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ce za ku irga ni'imar Allah ba za ku iya ba, ba ku isa ba. Ya mai da kai musulmi, bai mai da kai kafiri ba. Da Allah ya ga dama da kana cikin masu bautar gunki. Da Allah ya ga dama da kana can da janjami a kugunka kana zuwa coci. Kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah, dan me yasa ka mai da wani ba musulmi ba, dan me yasa ka mai da wani musulmi. Ya baka shiriya, da ya ga dama da sai mai da kai mutumin banza mara albarka. Yanzu akwai mutum ɗaya idan ya zo nan yana zuwa ya zauna a nan za a fara cewa to wani fa ya zo, a sa ido a kansa, wani ya zo. Wallahi kawai da an ga ya tsallako gate ɗin nan ya shigo, saboda mutumin banza ne, za a ce me ya kawo shi nan, dan ba nan gurin zuwa sama, saboda ya lalace. Ya fito da kai ta hanya mai tsarki, ta hanyar aure. Ya mai da kai mutum, inda Allah ya ga dama sai ya fitar da kai a layin jakuna, ka ƙare rayuwarka kana jaki, ai ta tsora ma kaya ana dukanka, ka mutu ka tafi a banza. Inda Allah ya ga dama zai mai da mutum ya fito a layin karnuka. Inda Allah ya ga dama da sai fito da kai a layin aladu, duk bayin Allah ne. Da ya ga dama da tsuntsu ya mai da kai, da ya ga dama da tsutsa ya mai da kai, da ya ga dama da tururuwa ya mai da kai, da ya ga dama, da ya ga dama, da ya ga dama, da ya ga dama. Ya baka sha, ya baka ci, ya baka ruwa, ka ta amfani da shi. Ruwa ba za ka iya irga amfanin ruwa a rayuwar ɗan adam ba, ruwa. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Ruwan nan da kuke sha, ko kuka saukar da shi daga sama inji Allah, ko mu muka saukar da shi inji Allah. Ya ba ku wuta da za ku yi amfani. Afara'aytumun nara allati turun. Ya ba ku shuka abinci, ku shuka, ku binne, ku zauna, ku yi tagumi, ku jira, ya daga ya girma zuwa wasu watanni kaɗan, ku girbe, ku sa abu, ku ajiye, ku je ku ci ku sha. Afara'aytum ma taharusun, abinda kuke nomawa, ku ne kuka yi, Allah ne muku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku irga ni'imar Allah fa ba za ku iya ƙididdigewa. To mu dawo kan abin da muke magana shine istighfari. Ubangijin da ya maka wannan abubuwan, baka da wani uzuri da zaka bashi illa ka tuba kawai. Wallahi malam, muna aikata laifi, muna aikata sako, Malam, wani idan za a nuna maka saƙonsa, saƙo zunubi, tarin zunubin shi shi kadai, unguwarsu gaba ɗaya ba za ta iya ɗaukan yawan zunubin ba. Wallahi ma haka malamai suke faɗa. Inda za a tara zunubin unguwarsu, unguwa unguwa gaba ɗaya, wani garin su ma bai zai ɗauka ba. Amma sai Allah ya ɓoye, ba a gani. Kowa ya gyara tsakaninsa da Allah. Abin da ake buƙata, Ubangijin da ya maka wannan baiwa ka kyautata masa. Me Allah yake buƙata? Ka bi shi, kai masa da'a. Ya ce ai sallah, kai sallah. Ya ce ai azumi, ɗauki azumi. Ya ce a ba da zakka, cire ka bayar. Ya ce a je hajji, je ka. A bi iyaye, bi su. Taimaki gajiyayye, taimake shi. Ka daina ƙarya, daina. Daina sihiri, daina. Daina kaza, daina. Shikenan fa. Wannan shine taklif din ai. Ɗorawa bawa nauyi, bari bari bari, do's and don'ts ɗin nan. Yi aikata aikata aikata. Shine kurin musulunci, kar ka ƙara kankarai. Amma na abu ya gagara. Akwai waɗanda suka yi wa Allah butulci, ya musu komai, amma su ba za su iya yi wa Allah sakayyar abin da ya ce su aikata ba su ba, sai zunubi. Saɓo, to ba ma saɓon ba malam, yau tuban nan ya gagari mutane. Mutum i zauna ya ware minti 10, 20, 30, 40, awa ɗaya tsakanin magariba isha'i ko bayan asubahi ko a turakarsa a gidansa, ya gama kwaramniyarsa, i zauna kawai yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi ya gagare mu, ba mu iya. Ga abin da take cinye mana lokaci yau. Kullum hannun mu yana kanta, idan mu yana kanta. Me muke dubawa? Allahu akbar. Ka ɗauko labarin da baka sani ba ka tura mutum 100, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ka ɗauko labarin ƙarya ka ta shiyari, ka ta ganin abin da Allah ya haramta maka ka gani, sai Allah ya tambaye ka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Waɗannan abubuwan gabaki dai sai an tambaye ka akan su. Wani bai je ko ina ba, bai je gidan giya ba, bai je gidan karuwai ba, bai je kaza ba, wallahi barnar da yake a cikin wayarsa ta fita wanda yake zuwa gidan giya, gidan karuwai. Abin da yake gani, inda ba dan annabi yayi addu'a wa wannan al'umma ba, da wallahi sai Allah ya kifar da al'umma. Mutane suna barna, suna abin da suka ga dama, rayuwa ta ibahiyya. Kawai mutum yana ganin komi halal ne kawai, ba wanda zai ma magana, kai abin da ka ga dama. To yana cikin masifa malam da Allah ya jarabi wannan al'ummar, ba sa ma iya tuban. Wallahi malam, daidai istighfari da ake bayan sallar farilla, astaghfirullah, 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 an gama sallah, wani wallahi baya iya yi. Hot ana gama ya miƙe, yana tashi me zai fara duba? Wayar sai duba, ba zai iya yi ba. In kuma ma zai yi ko istighfarin ba zai cikin nutsuwa ba. Sai dai yana zuga shi ya sauri, astaghfirullah, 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 kalli fa, kana jin baki na, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Tunda an ce ayi 100, annabi yana 100, bari ya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaji me yake ta? Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ya canja ma'anan, total distortion yayi. In tasbihi ne aka ce yayi, ba zai anitsa ba, sauri yake, kaga hannun mutane a idan sallah haka haka haka, za ga wani yana haka. Dan girman Allah malam, ko dan adam ne yake karɓa zai karɓa. Kalli fa, kaga hakan nan. Me yasa ba dai an ce ayi ba, yayi ya gama ya tafi. Wallahi hannunsa ya fi bakin sa mutu. Subhanallah, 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 subhanallah. Wani kuma kuna hira ma yana yi, eh wallahi ya gida ya ƙoƙari, alhamdulillah, duk dai kowa dai lafiya, kai alhamdulillah, rayuwa malam sai dai abin da Allah ya, mun gode Allah, alhamdulillah. Tuntuni ya gama ɗari ya tafi. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Wato yana cikin abin da nake tsoro, yake firgita ni. Kaga wannan tasbihi da istighfari da aka ce ai bayan sallah nan, Wallahi da yawa mutane suna yi, Allah baya karɓa. Na'am, kai ma ka sani ko ɗan adam ne ya baka aiki, in ba a samu aiki mai kyau ba, ba zai biya ba, ba zai karɓa ba. Ballantana Allah, ina za ka je? Yanzu ba za ka iya zama ka ce subhanallah, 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 subhanallah. Kaga ko mala'ikan da yake jikinka ya san kana da nutsuwa. Amma subhanallah, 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 subhanallah. Kaga subal, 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 subal yake. Sauri yake yayi ya gama. Haka in sallar mutane suka zo, mutum baya yi mai kyau. Wani mu wallahi malam in shi kadai zai sallar sa Allah bai karɓa ba. Rufin asirin sa ya je jam'i, in ya je jam'i ya jona dole ibi liman. Amma Allah in shine kap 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 kap, tuntuni ya riga ya gama. Ka kalli sallar mutane, ka kalli nafilan mutane. Wai mu waye gari komai ba za mu yi daidai ba. To istighfarin ma waye yake iya zama yi? Amma a banza mutum zai zauna zaman majalisa ya awa 2 awa 3 ana zagin mutane, ana hiran ƙasa, ana hiran siyasa, ana kaza. Amma wallahi malam shaidan ba zai barka a ɗakin ka. Ka duba yadda kake da privacy a ɗakin ka ga sallah ka zauna ka ce bari na yi istighfari na awa 1. Duk mutumin da kullum zai istighfarin awa 1 zai wahala ya bar zunubin da ya ɗauka a wannan ranar. Kullum ka zauna ba irgawa, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kana yi kana tuna Allah, Allah na tuba. Kana cewa Allah, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Shine astaghfirullah din ai. Manzo Allah ya ce istighfarin nan yana cinye zunubin dan adam kamar yadda wuta take cin auduga. Wata ran ka gwada kyastawa auduga wuta ka ga yadda za ta cinye ta, to wallahi istighfari yana cin zunubi. Yanzu ni da kai da muke rayuwa a irin wannan rayuwa, da wayarka kawai aka ce za a ma hisabi za ka kai labari. Abin da ka saurara a wayanka, da abin da ka karanta na ƙarya, da abin da ka ji, da abin da ka faɗa da waye, yanzu shi kaɗai in aka ƙyale ka aka yi maka hisabi za ka kai labari. To amma ba za ka yi istighfari ba, ba za ka tuba ba. Yau mun waye gari muna zunubin ma ba mu san muna yi ba. To tuban ma a zauna a tuba ba ma iyawa. Wani malami ya ce istighfaruna yahtaju ila istighfar. Istighfarin mu tuban mu din ma yana buƙatar mu tuba, dan ba ma yin tuban a daidai. Wallahi malam duk ba abin da ake ji ba, ka san me ake ji? Mutuwa. Kaga mutuwa ba ta da daɗi. Mutuwa malam hadari ne. Mutuwa halimul lazzat kenan, me yanke duk wani ɗanɗano da jin daɗi. In ka mutu ai ba wani uzuri, ai zance ya ƙare. Ka je ka tarar da duk abin da ka aikata a gaban Allah. Kana da lokacin istighfari a masallacinka? Kana da lokacin istighfari a ofis ɗinka? Kana da lokacin istighfari a turakarka? Amma akwai abubuwan da kake ba su lokaci. Galiban malam mutane da daddare, kaga wannan wayan alƙalli a bata awa 2 awa 3. Malam iyalanmu suna kuka da mu ba mu da lokacin su, lokacin waya ne da mu. Kalla daga mai gidan da wallahi al'azimu matarsa ba ta kuka da shi da wannan. Wata mata ta ce malam kuna ta mana wa'azi, mu yi wanka, mu yi kwalliya, mu gyara jiki wa maza, mu gyara kai, mu yi kyau. Ta ce na daina. Ta ce wallahi baran ƙara yi ba. Me yasa? Ta ce to in kai ma a banza. Mai gida ya dawo wayarsa ita yake kallo. Yana buɗe wayar hoton wata karuwa ne a gaban wayar, bibi ɗin wayar. Ya ta shiga yana kallon mata a Facebook suna rawa. Yanzu ɗin nan a wayata na danna ma da na buɗe akwai inda zan danna maka. Za ga wata mace tana rawa. Wallahi malam in ƙirjin mace kake so ka gani akwai masu kaɗawa, idan bayan su kake so ka gani akwai masu yi. In masu yan batsa ne marasa mutunci ne ba abin da babu a nan wayar. Kaga dai ni liman ne amma wallahi ba abin da babu a cikin wannan wayar. Saboda ina shiga ta su. Wallahi malam ai shine masifar. Akwai abin da kasdan baka yi da niyyar ka gani ba, wallahi sai ka gani. Kuma ka gani, kuma sai Allah ya tambaye ka me yasa ka gani? Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Kana buƙatar istighfari diman da'iman. In dai wannan abin Allah ya haramta a gan shi, Allah ya haramta a ji shi, kar ka kuskura ka bari mutuwa ta riske ka kana da kayan zunubi a bayanka. Wallahi annabi ya faɗa duk wanda zunubin sa ya rinjayi ladansa dan wuta ne shi. Ka kwatanta saban Allah da kake yi da kuma aikin ibadan da kake, ka kwatanta. Ka rufe ido ka ga ayi ne menene kai na neman ladan, kuma ka kwatanta abin da kai na saban Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi sahihi, ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruh. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi ne ya faɗa, ya ku mutane, ba ka ciki? Ba ka ciki? Ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar shi. Yace fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Shi fa annabi yake magana da kansa, ya ce ni ina tuba a rana ɗaya sau 100. Idan manzon Allah zai yi zaman istighfari a majalisi ɗaya, ɗan zama ɗaya bayan asuba ko bayan azhar ko bayan kaza, yayi guda 100, ni da kai guda nawa ya kamata mu yi? Bila adad. Istighfari ta dalilin sa dan adam yake samun arziki in baka sani ba. Istighfari da shine bawa yake samun kusanci da Allah. Allah yana son mai tuba gare shi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mutanen annabi Nuhu shekara 950 yayin yana musu wa'azi, yana jan kunnen su, ya bi su gida su ƙaryata shi, ya bi su kasuwa su ƙaryata shi, ya bi gida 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 gida, bawan Allah annabi Nuhu gida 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 gida, ya je a sirrance, in ya samu taron mutane ya je ya ce ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, suka ƙaryata shi. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an yabudu Allah. Shine abin da ya gaya musu, ku bauta wa Allah, wattaquhu wa ati'uhu wa ati'uhu, ku ji tsoronsa, ku yi masa biyayya. Amma ina suka ƙi su bi shi, in ya kira su ya musu wa'azi sai su toshe kunnen, su toshe kunnen, ji dole yadda babu. Yace wa Allah, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Yace na kira su a ɓoye sun ƙi su bi ni, na kira su a bayyane, na ɗaga sauti na yi bayani sun ƙi, in na musu wazi sai su toshe kunnen. Na ce to ku nemi gafara Allah. Ai kaga laifi suka yi a son sa, duk barnan nan da suka yi, su nemi Allah ya yafe musu, zai tsaya musu a wajen Allah, Allah ya yafe musu. Amma wallahi suka yi, sun ƙi su faɗi astaghfirullah. Shine malamai suke cewa duk wanda baya istighfari a cikin musulmi ya jefa kansa cikin layin mutanen Annabi Nuhu. To ai sun ƙi su. Fa qultu astaghfiru rabbakum, ni shi ya ce musu ku nemi gafara Ubangiji, suka ƙi su. Ya daɗa kwadaitar da su, ya ce ga amfanin istighfari, yursilis samaa alaikum midrara. Yawan istighfarin ku Allah zai saukan muku da mamakon ruwa daga sama. Ruwa ku ba sai na maka sharhin amfanin ruwa ba. Duk duniya da musulmi da kafiri kowa ya yarda ruwan sama yana da amfani da dabba da ɗan adam da rayuwar ɗan adam. Istighfari zai sa Allah ya ba ku dukiya da arziki, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, da samun ‘ya'ya na ƙwarai.
Bi amwalin wa banina. Istighfari zai ba ku gonaki masu kyau ku noma, Allah shi albarka. Wa yaj'al lakum jannatin. Da istighfari ne za ku samu koguna masu kyau, ku yi ta noman rani, ku ci kifi, ku samu halittan Allah na ruwa halal, ku yi amfani da shi, ku noma, dabbobin ku su sha. Wa yaj'al lakum anhara. Amma sam ba su yadda su karɓi saƙo a wajen sa ba, sun ƙi su tuba. Malakum la tarjuna lillahi waqara. Ibn Qayyim yake cewa duk al'ummar da ka karanta a tarihi, duk al'ummar da kaga Allah ya halakar da ita, ya kifar da ita, ko ya nitsar da ita, ko ya ƙona ta, ko ya mata tsawa, ba ta istighfari ne, ba ta tuba ba. Kar ka tafi da nesa, da Allah malam ka duba barnar da ake a cikin wannan al'umma. Ka duba ta'adi, ka duba abun fusa ta Allah. Ko kai dan adam ne a gidanka, ka faɗa aka iya yi, ka faɗa aka iya yi, ka faɗa aka iya yi. Wallahi wata ran za ka yi fushi. Ka ce kowa ma ya kama gabansa. Wani mai gida ya zo wata ran sun ɓata masa rai. Ya ce da uwar gida da ta biyu da ta tsakiya da kowa da kowa da 'ya'ya da ƙanana da jarirai, ce don ubanku kowa ya fita ya bar gidan. Duk sai da ya haɗa ya zagi ubansu. Me ya faru? Ya ce na gaji da wulakancin da ake mu. Aka ce Alhaji har ƙanana, ya ce su ma ƙanana duk ya shafe su, duk su fita. Da ƙananan yara da 'yan mata budurwa, kuma wallahi malam korar yayi da gaske. Da gaske kora, makota suka yi ta bashi haƙuri, ya ce ai na riga na yi kora. Aka ce har jaririn Alhaji, ya ce shi ma dan abu kazansa ya fita. Wani ya zo ya same ni yake gaya mu, ya ce malam ya za a ceto mutumin nan? Ga fa abin da ya faru. Yaransa 'yan mata suna bin gida-gida suna baran abinci. A yadda yarinya budurwa take a yanzu ta je tana roƙon abinci. Akwai inda in ta je mutuncinta za ta bayar a bata abinci. Me yasa ya yi musu haka? Shi ɗan adam ne ba zai iya haƙuri ba, sun saba masa, ya yarda da duma masifar da za ta same su. Wanda wannan kuskure ne, tunani ne mara kyau. Amma kai ɗan adam sau nawa kake saba wa Allah? Allah ya ce kar a yi shirka, ana shirka. Shirka, me shirka? Zunubi, laifi, babban zunubi a duniya shirka. Haɗa Allah da wani wajen bauta. Ka bauta wa Allah, ka bauta wa nan Allah. Roƙa, duk wanda ya ɗaga hannu ya roƙi wani ba Allah ba, abin da Allah kaɗai ke yin sa ya shirka. Kuma duk wanda yake itikadi yake ƙudurin cewa wane ne ya isa ya bashi ko sarauta ko mulki ko lafiya ko arziki ko dukiya ko duk abin da ka sani wannan. Mutum yana tunanin cewa wani ne yake masa, in bai nemi sulhu da shi ba zai samu ba, mushriki ne, ya yi shirka da Allah. Ai ta binne binne mutane, musulmi yana zuwa sallah, kuna sallah sahun gaba da shi, in ya tashi buƙatar ta duniya sai ya zama mushriki. Yanzu jiya aka yi mana tambaya a karatu cewa wai wani wai yarinya ce wai budurwa yake nema. Ba irin shirkar da bai ba, ba irin tsafin da bai ba. Ya yi binne binne, ya kashe dabba, ya binne ta da rai. Mutum ba sai samu zakara da ransa yana kurket kurket ya sashi a rami ya binne shi. Wallahi malam. Tinkiya, kaga tinkiya ko? Kaga rago, wallahi sai mutum ya tona rami rago da ran shi saboda matsafa a ƙasan nan sun lalata mutane, mushrikai, sai mutum ya ɗauki rago ya binne shi. Ya zai yi? Zafi zai kashe shi kawai, sai dai a ga ya zama gawa. Kuma abin mamaki, shedan ɗin ya ce ciro shi ka gasa shi ka cinye. Abin da ake nufi malam, duk wanda isa shi a gaba to zai iya halakar da shi. Ma'ana in ya sa gabansa ya fi ƙarfin kowa, yanda ibn na ragon nan ya kashe shi, to in dai ɗan adam ne ya tsaya maka a gaba za ka buge shi. Abin da ake gaya musu kenan. Tsafin da ake a ƙasar nan, malam, matan aure tsafi, ‘yan mata tsafi, masu gida tsafi, 'Yan kasuwa tsafi, 'yan siyasa tsafi, 'yan makaranta tsafi. Wani yaro inda ya gaya mu wallahi a jami'a yake yana cin A A A A A, shukran. Yana samun A A A A yana ci, medicine yake. Yace wallahi mala ashe akwai wanda ba sa so. Dan me sunan wani ne a sama? Da suka je suka shiga suka fita malam suka kai wa boka ya kuɗi. Yaron malam ya ce da ya shigo aji wani irin bala'in ciwon kai yake kama shi. Yana fita sai ya warke. Yace baya iya sauraron laccan, in ana laccan kamar wani ƙararrawa ake buga masa a cikin sa. To ba sai ya ji laccan ba zai ma fahimta ya riƙe. Yace idan ya zo jarabawa yana karanta abin sai hawaye ya ta zubo masa wani barkwano, kuma bai zai iya amsawa ba, sai ga yaro ya faɗi. Me ya faru? Baka da lafiya? Lafiyar ka kalau. In ya fita waje zai je ball ɗinsa, zai yi wasan sa, zai komai, amma karatun ya gagara. Amma fa kar ka manta wanda zai masa wannan abin suna sallah a masallaci tare. Malam mutane sun kasa ba ne cewa fa shirka tana rugurguza addini. Sun kasa fahimta haka, ko suna sane da ganganci suke yi. Akwai kes ɗin da aka kawo min sihiri, wannan zunubi ɗaya ne nake gaya muku, wanda al'umma nan tana buƙata ta tuba, duk wanda ya sai yana aikata irin wannan ya tuba. Yanzu wannan yaron budurwa ce yake nema, ba abin da bai ba, yayi binne binne, yayi makale makale, yayi kaza. Daga baya Allah ya jarabe shi kuma yarinyar wani ya fi shi ya tsaure ta. Yace babban abin da yake damunsa jiya ne, jiya jiya ɗin nan. Yace babban abin da yake damunsa ba kuɗin da bai kashe ba, ba shirka da bai ba, kuma yarinyar ta kubuce masa. Na ce watakila wani mushrikin ne ya fi ka ƙarfin shirka ya buge ka, ko kuma ka haɗu da mai tauhidi ya ɗaga ka sama ya buga ka. Wai yanzu ya zai, yanzu ya dawo hayyacinsa yana so ya tuba. To ai Allah ya taimake shi ma ya tuno zai tuba. Ya gane cewa ashe ƙarya ce. Duk wani abin da zaka nema ka nema wajen Allah. Idza sa'alta fas'alillah, haka annabi ya faɗa. Ka hutar da kanka wallahi, Allah ne mai bayarwa, na rantse da Allah ba wanda ya sai ba kan ba Allah ba. Kuma duk abin da kaga ka samu wallahi kawai ma ka yadda ka gaya wa Allah na gode kai ka bani. Kuma zafin nema baya kawo samu. Wani tun kafin a haife ka yake zuwa kasuwa ne neman kuɗi, har yanzu bai kuɗin ba. Saboda Allah bai rubuta masa ba, kai kuma kana nan gashi yanzu yanzu ka samu. Haka duk abin da ka rasa ko mulki ko sarauta Allah ne yake hanawa. Waɗannan bokayen tsinannun mutane ne a cikin al'umma, ba su da albarka. Su sa ka ridda, su sa ka bar musulunci, ka bar shari'a. Yarinya budurwa wai yanzu wai ba za ta yi aure ba, wai ƴan mata wai sai an kai ta gidan boka. Kwana na kamo ni kes wai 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 wai. Wallahi malam dole ne ku sa ido akan tauhidi a gidanku da ƴaƴanku wallahi. Uwar yarinya ce wai yarinya wai ba ta yi aure ba har yanzu ba a samu ba, ƙawayenta sun yi aure kaza kaza, an samu labari akwai wani malami. Ka duba wannan wulakancin, wai sai a ce wai malami. Malami fa, malami fa, wai malami. Akwai wani malami, aiki bi malamai, aiki kaza, a'a ki bi matsafa dai. Ki bi bokaye dai, kuskure ne, zalunci ne boka a rinka ce mai malami. In ba ka ba ku malamin banza ne. Da kanta uwar ta ɗauki yarinyar ta kai ta. Tana zuwa bokan ya ce a jira ni, shigo ke. A gaban uwarta, a gaban ɗan uwanta. Ɗan uwan ne ya faɗa ya ce malam ayi wa'azi ana tsafi a ƙasar nan. Ya ce iyayenmu mata kuma idonsu ya rufe, in suka tashi neman abu ba abin da ba sa yi. Yarinya ta fito aka ce me ya miki, cewa yana kwaɓe kaya. Me ya miki? Ta ce ai ba abin da bai yi ba. Ya ɗauki rubutu, ka duba zaluncin boka malam, rubutu na Alƙur'ani a gaban ta ya rubuta a jikin azzakarin shi. Aya Qur'ani ya rubuta a gaban shi. Ta kwanta kuma isa da ita. Yace kuma bayan sati biyu ta dawo. Kuma ta gaya wa uwar, kuma uwar ta sake dawo da ita. Wallahi idan ana baka labarin barnar da mutane suke yi da rashin imani, hankalinka bai zai ɗauka ba. To wannan ba shine zai dame ka ba yalla bai. Kaga irin masu wannan ba mamaki limami ne a unguwarsu. Yes, ah, to ai malam mutane ba su damu ba, su kawai duk wanda ya riƙe gemu ya riƙe tarbi ya kaza ya ce kawai shi malami ne, malami ne kawai. Ba a lura da afiyas da mu'amalolinsa. Bokaye nawa ne limamai a cikin unguwanni? Bokaye nawa ne? Saboda mutane ba su damu da sallar su ba, Ba su damu da aƙidar su ba, ba su damu da waye yake jagoranta su, me aƙidar sa ne imanin shi. Ko ba isa ya faɗa da su ba, dan ana ganin su suke da rububiyya da uluhiyya. In shagon mutum zai buɗe sai ya je ya bi boka ya yi shirka. A je a ta binne-binne. Akwai mutumin da attajiri ne fa da rufin asirin su malam. Bilal Azim wata rana yara suna bal a cikin unguwa, yana da katon kango irin bal ɗin daren nan. Suka buga bal ɗin sai ta tsallaka ta faɗa kango. Sai wani yaro ya gub ya tsallaka zai ɗauko bal, yana zuwa sai ya ga wani mutum tsirara zigitar haihuwar uwarsa yana ta zagaye wuta. Waye ne? Alhaji ne. Da haka suke tara kuɗin fa. Ba su yadda Allah ne mai bayarwa ba. Ba su yadda ba. Sun bi bokaye sun ƙi tauhidi. Wani ya zo ya ce malam a taimaka min da addu'a, na ce insha Allah za a yi ma. Kaza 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 nake buƙata, na ce insha Allah za a yi ma. Kai ma ka je kai ta yi, za a yi maka. To malam shikenan ba wani abu. Na ce kamar yaya? Shikenan dai. Na ce ah, ka ce a taimaka maka da addu'a ko? Na ce za a yi maka addu'a. Ba addu'a kake so ba? To komi babu, ba wani yanka, ba wani ba abubuwa haka malam. Na ce kai ka san wa kake tambaya, wa kace maka addu'ar nan kuwa? Kalle ni da kyau, ka kalle ni ba. Ni za ka gaya wani abu. Ya ce to ai malam ka yi haƙuri saboda mun saba ka ji kan a ce za a ɗan binne wani abu haka, za a yi ɗan yanka kaza da waye waye da sauransu. Bai gamsu ba, bai yadda ba dan ya ce in ya ce kai masa addu'a, in dai baka ce a kawo kaza, za a yanka kaza, za a yanka kaza, za a yanka kaza, ba bai yadda ba. Wallahi malam a cikin waɗannan mutanen da suke da awar addini da bokancin nan, akwai wanda zai ce a kawo rago. Ka ce amma addu'a kana neman kaza, ce a kawo rago kaza. Malam ka san idan ya zo yanka ragon da zai yanka shi yadda Allah ya ce a yanka ba, saboda aljani ne zai ce a yanka, ta ƙiya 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 yanka ragon. Akwai wanda tsayar da ragon za a yi aiki dukansa da gora sai ya mutu, a haka za a yi shi ne, saboda haka aljani ya ce. Aljani ya ce baya so jini ɗaya ya ɗiga na ragon. Da haka ya za a yi jini ɗaya ba zai ɗiga ba. Da haka ɗaure kan ragon za a yi ta ƙwala masa itace sai ya mutu. Malam, laifin mutanenmu ko ka san yanzu har ta kai ga matan aure yanzu ana bin su gida suna tsaye da jinin haila ana tsafi da shi. Jinin haila. Faɗi kanka tsaye. Shi yasa na sha faɗa ina maimaita a karatu, duk mutumin da bai sa ido akan iyalinsa ba, ya lura da shige da fitanta ba, a za su sha ka ba aska. Jinin haila. Mace ta ɗauka ta bayar. Ba na maka maganar wato zuwa a buɗe mamata a makabarta a ɗauko private part na mutane a sayar ko a yi amfani da shi da tsafi. Me yasa mutane sun nisanci tauhidi? Ba wazin tauhidi sai kaɗan. Kawai mutane ce ake musulmi musulmi, ka ce musu musulmi ba gaya musu abin da ke rusa musuluncin ba. To wannan ɓangare ɗaya ne, kuma wanda ya kuɓuta da wannan harkar tsafe-tsafe da binne-binne kaɗan ne a cikin mutane. Wallahi malam akwai mutanen da za su zo da sifar addini da gemu da komai kai tsammanin na Allah ne, wallahi malam kai mu'amala shi sai ga matsafi ne. Matsafi ne. Matsafi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta tsafi, ya kuma haramta shirka, ga zina, neman mata. Wannan duk abubuwa ne ba abin da zai magance sun banda istighfari da tuba zuwa ga Allah. Neman mata, neman mata. Malam, babu wata rana ni a iya tunani na shekaru da za ta je ta dawo face sai na samu macen da za ta kira ni ta ce dan Allah malam ka taimake ni da shawara, mijina yana neman mata. Wata ta ce na kama shi, wata ta ce na ji yana hira, wata ta ce na ji ta aiko masa tana godiya zinan da ya da ita ranar kaza ta ji daɗi yaushe zai dawo. A text message da yake wawa ne bai goge ba, kuma ya bawa ɗansa ya sa masa kati. Wallahi kwanan nan wata mata take ce min wallahi malam abun kunyar da aka yi a gidan nan, Manyan ƴaƴana suka zo suka kamo wayar ubansu, ce mamakin ga abin da babanmu yake. Kalli hoton ƴan mata. Kalli hoton ƴan mata. Uwar sai ta kifa kai. Ta ce kuma su addu'a. Yaran suka ce ba za mu yadda ba. Maganganu na batsa. Kuma me ka san malam sai ya ba wa ɗan waya ce je ka samu caji. Da Allah duba mun waya ta ba caji, da Allah duba data ta. Yawancin manyan mutane ba su iya sarrafa waya ba. Da haka yaron zamani ko in ka bashi waya sai ya shiga ya duba. Wani kati bai iya saya ba wallahi malam. Haka ne mana, to zaka iya bashi mata lalace ka ce kai gyara ai. Yaro ya gani ko yara su gani ubansu babba da gemu har da jikoki amma yana neman mata. Ta ce to wannan ɗaya daga cikin baƙin cikin da nake fama da shi da ubanku kenan. Wata ta kama mijinta ya je yana lalatar saboda lalacewa, yana lalatar kuma yasa aka yi masa bidiyon lalatar da yake yi da yar. Aka ɗauka kuma da wayarsa aka ɗauka, kuma abun mamaki wasu bai goge ba. Yaya aka yi aka yi, ka san mata su kuma ba su da amana akan waya. Ƙalla namijin da matarsa ba ta duba wayarsa ƙalla. Sai dai in dai kai gajeren wannan ka kai aljihunka mai jin in za ka kwanta ka zura shi hakan za ka kwanta. Allah wani ya ce ai zan kwanta bacci kaga hakan nan haka nake a haka. Da na ji ana mirgina nan sai ina jin ki ina jin ki. Sai sun duba, ka shiga banɗaki za ta duba wayarka. Ka yi bako kafin ka fito za ta duba. Ba wai kana wai print ba, ina ce print shine ake ganin ƙarshe ko? To akwai matar da ta ce ayya wallahi malam kana bacci za ta daddanna sai ya zo daidai gurin sai ta ɗauki hannunka tana maka wasa kamar wasa suke sai ta ɗora wayar haka sai ta danna masa. Ah, yana bacci ta danne. Kana bacci za ta ɗauki yatsarka ta danna a wurin kuma wayar ta buɗe. Idan ta zo sai ta shiga ta shiga akwai inda ake sa thumbprint guda biyu ai ko na makamancin wannan shikenan. Wani ya sa wai secret wai number fa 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 yana yi. Ka san me ta masa? Yana kwance haka. Sai ta zo bayansa tana kwance. Mata da kisisi na kaga hakan nan? Tana kafaɗarsa a haka. Wai shi wai ya ɓoye wai waya. Yana daddannawa. Yau da gobe sai da ta haddace lambobin. Da haka shi a wajensa ba a buɗe wayarsa. Kuma wallahi ba abin da ba sani ba. Malam a yanzu abin da suke suna iya ɗaukar lambar ka su zira a WhatsApp ɗinsu duk saƙon da aka turo maka sai ya zo musu. Ku kun riga kun sani suna yi. Wannan da nake gaya muku malam ba wai wani ya gaya mu matan suke gaya mu masu yi. Ka san mu suna tambayar mu komai suna gaya mana. Ka nutsu ka mai da hankali. Wata ta je ta yi lalata ta yi tsiya. A cikin wayarta ta yi abin da ta yi, wayar ta lalace ta ba mai gidanta. Ya ɗauka ya kai gyara ta manta. Wato shi in za ka saba wa Allah ka rinka tunanin consequences ɗin da za su biyo baya. Ta manta, ya je kai mata gyara. It's common, miji ya kai wa waya gyaran wayar matar shi. Da ya je waya ta dawo, sai alert, sai biririn biririn WhatsApp ɗinta, biririn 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 sako yana tuzuwa ce kai, wani sai ka ce wani harka take haka, sai ya buɗe. Yana dubawa ai abin da ya gani malam sai da kusa suma. Sai ga chatting da take yi da mazan banza. Wani ya turo mata kansa tsirara, ya ce ke ma ɗauki matar aure ta ɗauka ta yi kwalliya ta tura masa. Ya ce mata ina mutumin, ta ce banza ya yi bacci. Mijinta ne fa ta ce wai banza take gaya wanda kawalinta. Du ya gani ya rasa inda zai yi. Duka waɗannan abubuwan malam mutane suna yaudara kansu, su cuci abokanan zamansu, su cutar da addininsu, su kasa gane rayuwa Allah yakan iya tona maka asiri kafin ka je kabari. Me zaman lafiya? Kurin mu gyara halinmu. Ta abin da ka san Allah baya so, ka nemi taimakon Allah ka daina yi. Ture-turen hotuna da mutane suke a waya. Mutum ya buɗe tsiraicin sai tura wa matarsa ko yarinya, wai yanzu lalace wannan al'umma. Malam wannan abin yana damuna fa gaskiya. Lalacewa wai yanzu wai mutum wai zai zo yana neman yarinya, wai sai ya tsirara ya tura mata, wai saboda wai soyayya, wai ita ma ta turo masa shi ma ya tura mata. Abinda fa yau matasa samari suke yi da kenan. Tsiraici kar ka ɗauka da riga ko da wando, a'a zikitir tsirararsa.
Saboda yana neman wata, ita ma ta yi tsiraran ta turo. To masu aure ma suna yi. Ya yi tafiya baya nan sai ya ce ta turo masa tsiraicin. Kwatsam ta tuttura masa, wayarsa ta lalace, ya kai wa mai gyara. Bayan awa 3 ka dawo alaji. An buɗe wayar an gai komai, asirinka ya tonu. Mata ku yanzu a junansu malam a gidan yini, duk hoton da ka tura na banza ko na tsiraici, a gidan yini abokiyarta za ta karɓi wayarta. Ka san me suke? Suna haɗuwa sai wannan ta buɗe bluetooth, wannan ta buɗe, suna hira za ta jefar da wayar a haka ma duk hotunan su ya shiga. Kaga idan baka ji tsoron sabawa Allah ba, to sai ka tozarta, ka wulakanta. Dan uwana musulmi, laccan nan tawa ko nasihan nan tawa gaba ɗaya tana yawo ne akan istighfari. Me zai magance mana wannan tuba? Ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi afuwar Allah a cikin mu'amalolinku. Duk wanda yake istighfari ana kyautata masa kyakkyawan cikawa. Duk wanda ya bari shaiɗan ya haramta masa istighfari da tuba zuwa ga Allah, to wallahi ba karamar asara bace gare shi. Ka saba wa kanka a mota ne, astaghfirullah, astaghfirullah. Zaka kwanta bacci ne kai tai bacci ya ɗauke ka haka. Kana tafiya ne, wallahi ba wahala. Ibnu Taymiyya ya ce babu ibadar da tafi kowanne abu lada irin zikiri, sannan ba wanda ya fi ta sauƙi irin zikiri. Yanzu me a ciki kana cikin motar kana astaghfirullah, astaghfirullah, me a ciki? Me a ciki ka zo zaka kwanta kana astaghfirullah, astaghfirullah. To amma ba zai bar mu yi ba. Na bayan sallah ma ba ma iya yi. Da haka mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi afuwarsa tabaraka wa ta'ala, kuma muna neman Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. A nan zan dakata kamar yadda na yi bayani, daman nasiha ce ta ziyara muka kawo muku saboda Allah. Akwai dan uwa Sheikh Abdullah Nazir Abdullah wanda muna tare da shi, kuna ganin sa a kafafen yaɗa labarai, kuma mai wa'azi ne a ƙasashen Turai, Amerika, Ingila, Canada, Faransa, Australia, duk sauran dai ƙasashe da Allah ya bashi daman zuwa limancin Juma'a da da'awa. Yana cikin matasa da muke da su. Na sha faɗa kullum idan na zo, nakan gaya wa yaranmu matasa da suka yi boko, ku yi amfani da bokon ku, ku yi wa addinin Allah aiki. Turawan nan da kuke gani suna buƙatar waye iya yarensu da zai isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala. Waye iya yarensu da zai isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala kuma saurare shi. Riba ce babba a ce yaro ɗalibinmu ya je yana karatu a Turai, ya tafi da orientation na addini yana da'awa a can. Yanzu shi wannan boko ne, zai gaya muku abin da ya karanta, chemistry ne, waye, amma bai hana shi ya haddace Qur'ani, bai hana shi ya bi malamai ya yi ilimi ba, kuma ya amfani da damar da ya samu ya musuluntar da mutane bila adadin. To ba na so na ga yaro saurayi matashi da Allah ya bashi yaran da turancin, musulunci yana buƙatar mu. Mun je wa'azi kuɗin nan, gashi suna son addini amma suna gaba da shi. Me yasa suke gaba da shi? Ba san shi ba. Me yasa ba wanda zai isa musu saƙon?
Ya gani yana.
Kuna tsammanin Allah da zai tambaye mu a kiyama ba ya ba mu tallata musulunci mu kai musu ba? Kamata ya mu bi su har inda suke, mu isan musu saƙon Allah bil hikmati wal mau'izati al hasana. To amma babu. Da haka ina kira ga samarin mu yan boko, ku shiga harkar addini, ku shiga harkar da'awa, ku yi karatu, ba zai rage ku da komai ba. Za ku yi karatun ku na zamanin ku, kuma za ku zo ku yi wa Allah aiki, sai ku ga kun samu jam'an bainal husnayaini, alheri guda biyu. Za mu gayyaci ɗan uwa Sheikh Abdullah Nazir Abdullah ya zo ya kammale mana mintunan da suka saura. Insha Allah inda tambayoyi sai a yi, kuma babu sai mu yi salati sai mu tashi. Malam bismillah, Allah ya saka da alkhairi. Ya da man garin ku ne nan, kana da yanci.
Aikin zama yi.
Eh, ai.